Allah madaukakin sarki yana faɗa a Ƙur'ani mai girma: "Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da wannan faɗin Allah madaukakin sarki muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma Shehu, Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara maka nasara. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Allah ya ƙara haɗa maka kan wannan al'umma. Allah maɗaukin sarki ya ƙara gafarta wa iyaye da kakanni da suka gabata. Allah ya lulluɓe su gaba ɗaya da rahama. Yadda muke gaban ka nan, Allah ya haɗa mu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Kamar yadda ka gani, wannan tawaga da ta zo tawaga ce ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau. Allah maɗaukin sarki ya ƙara tsare mana shi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wanda shugaba da tawagarsa sun shigo wannan babban gari domin jajantawa da alhini na wannan jarabawa da Allah ya kawo. Wannan jarabawa ba wannan gari kaɗai ta shafa ba, jarabawa ce da shafi duk inda musulmi yake a faɗin duniyar nan gaba ɗaya. Shi yasa ba mutanen Najeriya ba, Afirka da sauran ƙasashe duka sun jajanta, sun yi alhini na wannan jarabawa da Allah maɗaukin sarki ya kawo. To, kamin na ce komai, za mu wannan fada ce ta Alƙur'ani mai girma. Zan gayyaci Alarama Nasiru Salihu Gwandu, sakatare na majalisar alaramomi ta ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya, da ya karanta mana Alƙur'ani mai girma da niyyar Allah ya ƙara saukar da albarkarsa a wannan gida. Wannan kuma masifa Allah maɗaukin sarki ya ƙara sanyaya mana ita.
Amin.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا، وهل يجازى إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك، وربك على كل شيء حفيظ. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. صدق الله العظيم.
Mai girma shehu, karatun Alkur'ani kenan muka saurara daga bakin Alarama Nasiru Salihu Gwandu. Allah ya sa wannan Qur'ani ya cece mu a ranar tashin kiyama. Da izinin mai girma shehu, zan gabata a gurguje da wannan tawaga da ta rufa wa shugaba baya. Kamar yadda na ambata, a gefen ka akwai shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya baki ɗaya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna da muke da su a Afirka baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, wanda ba bako ne a wannan fada ba. An daɗe ana munasabobi na arziki da albarka da zumunci. Muna addu'a wannan zumunci Allah ya ci gaba da wanzar da shi. Kusa da shi sai babban shehun malami kuma daraktan da'awa na ƙungiyar Izala ta Najeriya baki ɗaya, kuma trustee na wannan ƙungiya mai albarka, kuma shugaban ƙungiyar Izala a mataki na jihar Katsina, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautu Sunna. Idan na koma daga bayan shugaba, akwai wani ɗan Izala kuma ɗan siyasa, ya yi deputy gwamna a jihar Taraba, ya yi acting gwamna a jihar Taraba, ya yi sanata a jihar Taraba. Yanzu kuma mai girma shugaban ƙasa ya naɗa su, su ne board da za su lura masa da jami'o'in Najeriya gaba ɗaya, ya za a inganta su, ya za a kyautata su, wato TETFund, domin ƙara ba da tarbiyya ga al'ummar ƙasa baki ɗaya da kuma inganta waɗannan jami'o'i. Acting gwamna Alhaji Sani Abubakar Ɗanladi, wato shi ne da yake zai zo gida ne, ranka daɗe, shi yasa ya sa da rayi kuma shiga ta mutanen Borno. Daga nan kusa da shi sai ɗan gida, 'ya'ya masu albarka na wannan jiha, 'ya'yanka masu albarka, wato wanda kuma shi ne sakatare na majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya baki ɗaya, kuma ɗan Madina, can kusa da sahabbai inda suka ba da tarbiyya, a can ya je ya shawo ilimi ya ainihin dawo, Sheikh Gambo Kyari. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To daga nan kusa da shi har yanzu dai wasu daga cikin 'ya'yan naka, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma shugaban ƙungiyar Izala a mataki na jihar Taraba, Dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wannan dai shahararren mawallafi da ya yi rubuce-rubuce da dama da Allah kaɗai san iyakarsu a cikin harsuna da dama. Idan na dawo ta nan gefe na, akwai babban darakta na majalisar agaji ta ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya gaba ɗaya, Injiniya Mustapha Imam City. Sannan kusa da shi sai mataimakin sakatare na alaramomi na ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, mataimakin shugaba na majalisar alaramomi na ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman daga jihar Kano, alaramman nan da muryarsa ta kai kusan ko'ina a faɗin wannan duniya inda akwai masu yin sallah. Saboda takaitawa zan ɗan dawo daga bayana ga shugaban ƙungiyar Izala a mataki na jihar Borno, an gubro inda kausu. Mai girma shehu, kusa da shi sai sakataren alaramomi na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya da yanzu ne karanta mana Alƙur'ani mai girma. Idan na sake dawowa ta wannan gefen, a tsaye a nan cikin ɗamara akwai organizing secretary na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, kuma Injiniya Muhammad Salisu Gombe. Sannan kusa da shi tare da dara, ɗaya daga cikin 'ya'yanka ne, ranka daɗe, kuma darakta na social media ta ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, wato Alhaji Ibrahim Baba Suleiman daga jihar Gombe. Zan tsallaka wasu 'ya'yan naka nan da 'ya'yan malamai da sakataren Izala na jihar Borno, in tsallaka kan shugaban ƙungiyar Izala na jihar Yobe, Alhaji Yusuf Damaturu, shine shugaban ƙungiya a mataki na jihar Yobe. Na tsallaka a nan gurin akwai ɗaya daga cikin EXCO na ƙungiyar Izala daga jihar Gombe, kuma permanent secretary, Na gwamnatin jihar Gombe, muna tare da shi a cikin wannan tawaga. Saboda tawaga tana da yawa, saura duka 'ya'ya da jikoki da sauransu na mai girma Shehu duk su ne a wannan wuri. Allah ya musu albarka baki ɗaya. Zan taƙaita daidai wannan gaba domin na miƙa bututun magana ga shi shugaban ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya domin ya faɗa mana saƙo da yake ɗauke da shi a wannan karo. Ni da na yi magana ni ne Muhammad Kabir. Allah ya ƙara wa Shehu nasara. Ni ma ɗaya daga cikin 'ya'yan mai girma Shehu Muhammad Kabir Haruna Gombe. Ina ƙara jaddada mubaya'a. Allah ya ƙara wa Shehu nasara. Na shugaba, falyatafaddal mashkuran ma'juran mukarraman wa mu'azzaman.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Mai martaba, mai girma, jagora kuma uba, Shehu Borno, wanda muke cikin fadarsa a wannan rana, a wannan lokaci mai albarka, da sauran 'yan majalisar mai girma kuma mai martaba, a madadin kaina da kuma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, mun taho jihar Borno ba don komai ba don jajantawa al'ummar jihar Borno wanda wannan ibtila'i Allah ya jarrabe su, kuma jarrabawa ne da aka jarrabe mu baki ɗaya. Ina addu'a wannan jarrabawa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙinsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da haƙuri na rashe-rashe da aka yi, waɗanda suka rasa rayuwarsu, suka rasa dukiyarsu, suka rasa masoyansu, suka rasa abubuwa da dama. Kamar yadda Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya karanta mana aya na Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana cewa zai jarrabe mu. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Sai Allah ya ce wa bashshir sabirin. Allah ya tabbatar mana a Alƙur'ani zai jarrabe mu da jarrabawa ire-iren wannan: rashin dukiya, rashin 'ya'ya, rashin abinci, ya jarrabe mu da tsoro, ya kawo mana fitintunu daban-daban, don mu gane muna da wato abin bauta shine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum." In Allah yana son mutane yakan jarrabe su. Waɗanda suka fi tsananin samun jarrabawa su ne annabawa. Kenan waɗanda kaga Allah yake jarraba su jarrabawa bayan jarrabawa, alama ce ta nuna ƙauna da yake nunawa zuwa gare su, don ya kankare musu zunubi. Saboda haka waɗannan abubuwa da ake ta tsallakowa, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, Allah ka sa mu ci wannan jarrabawa. Allah sa ƙarshen sa ya zamanto alkhairi. Allah sa ƙarshen sa ya zamanto kankarewa ga zunubai. Allah sa ƙarshen ta ya zamanto gidan aljanna. Ya mai martaba, muna jajantawa. Babu abin da zai samu Borno face ya shafi kowanne daga cikin mu. Domin duk inda muke, zukatanmu yana nan a wannan wuri. Mun san yadda al'ummar wannan ƙasa take. Idan akwai wani wuri a Najeriya da wurin da zaka ce ake alfahari da Alƙur'ani mai girma, jihar Borno ce. Wanda duk yake neman ya san Alƙur'ani tun a wancan zamani sai ya zo wannan wuri. Saboda haka ya nuna addini ma ya fara samuwa karantarwarsa daga wannan wuri mai albarka. Shi yasa ko ina, ko da lokacin jihadi an ci ko ina da yaƙi, an yi kaza, amma ban da Borno. Borno ƙawaye ne ko abokanai ne na ainihin wato wancan daula. Shi yasa in an ce ga sarkin musulmi, wanda ke kusa da shi shine Shehu Borno. Saboda haka muna fatan wannan zumunci Allah ya ƙara haɗawa, Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa, Allah ya ƙara kawo mana sauƙi. Muna jajantawa a madadin wannan ƙungiya, muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara tausaya mana. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya al'ummar mu su ƙara haƙuri da irin wannan jarabawa da suka ga ya faru. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ƙara kawo mana sauƙi cikinsa. Saboda haka kamar da na ambata, ba za mu yi dogon jawabi mai yawa ba, sai dai mu haƙurtar da 'yan uwa, mu ƙara ba su haƙuri, mu nuna fuskokinmu domin a san cewa abin ya dame mu. Ko da a wani lokaci abu ya samu masoyi na soyayya, za ka nuna fuskarka. In ya same shi kuma na baƙin ciki, za ka nuna fuskarka don ka taya shi. Saboda haka muna taya juna, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara wa Shehu albarka, ya ƙara wa wannan fada albarka, ya ƙara baka haƙuri riƙe al'ummarka, ya ƙara kawo sauƙin wannan jarabawa. Madadin kaina kamar da na ambata da kuma sauran 'yan ƙungiya, muna maka fatan alkhairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara sauƙi. Assalamu alaikum.
Jawabi kenan muka saurara daga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau. Wannan jawabi Allah ya ƙara albarka. Da wannan kuma za mu buƙaci mai girma Shehun Borno da ya sa albarka wannan majalisi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. National President na Izala na ƙasa.
Allah ya ƙara wa Shehu nasara.
Da kuma sauran manyan-manyan malamai. Ku yi haƙuri, Hausan ba sosai ba.
Allah ya ƙara wa Shehu nasara.
In na yi mistake, Fulani kar su rubuta su ɗauka.
Allah ya ƙara wa Shehu nasara.
Muna godiya da zuwanku. Na gode sosai, Sheikh, kun zo da tawaganka, na gode. Wannan kun nuna cewa abin da ya shafi Borno ya shafe ku, abin da ya shafe ku ya shafi Borno. Borno ya ga abubuwa da yawa, kun sani. Daɗi da ba daɗi. Abubuwa da yawa ya faru, amma komai daga wajen Allah ne. Abin da Allah ya kaddara kuma ba wanda ya isa ya wani abu. Sai a zauna ikon Allah.
Wannan gaskiya ne.
Wannan masifar na ruwa wannan da ya faru a 1994, yau kamar shekara 30. Amma wannan ya fi duka. Layin na Maiduguri, inda ana tafiya da mota da sauran nan, sai da aka kawo canoe, kwale-kwale ko? Kwale-kwale da speedboat daga Baga aka kawo tukun aka fara cire mutane. Waɗansu su hau gidan sama kwana 3, kwana 4, da kyar aka je aka sauka da su.
Allahu Akbar.
Palace namun nan, Juma'an da ya wuce, alhamdulillah, muka je muka dawo. Amma Juma'an da ya wuce nan sai da suka yi mu wani hikima, tukun na je sallan Juma'a. Ruwa yana haka. Lokacin da Vice President su zo wannan ma da kyar aka ɗauke su sama aka sa. Wanda ya faru wannan 80% na Maiduguri wannan duk ruwa ya cinye. Gidana wannan rabi ne, nan ne kawai akwai, in ba haka bayan gaba ɗaya babu. Inda za mu karɓi baki ba wannan ba ne, amma ya zama mana tilas. Dukkan ku president ne da waya duk wanda za su zo. Wannan hall ƙarami ne, shine ma kawai inda ruwa bai taɓa ba.
Allahu Akbar.
An ga abubuwa da yawa. Komai daga wajen Allah ne. Muna muku godiya. Amma mutane Maiduguri sun sha wahala.
Allahu Akbar.
Amma kaddara daga wajen Allah ne.
Allahu Akbar.
Zoo inda ana kama dabbobi gaba ɗaya ruwa ya shiga, wasu dabbobi sun fita. State Secretariat ba a shiga. Makabarta katangan ma ya faɗi, duk ruwa. Su custom area, su housing estate namu 202, 203, kaza, 505, duka Chad Basin ne, Lake Chad ne, State Low Cost ne, gidajen talakawa duka.
Allahu Akbar.
Dai, ina muku roƙo, mana addu'a, Allah ya sa talon kifin nan, Allah ya sa dai su samu taimako daga wajen Allah da wajen jama'a, su yi business nasu. Ga Boko Haram, masifan Boko Haram ma kwanan nan aka samu sauƙi, kuma ga Allah ya kaddara wani jaraba.
wata jarabawa.
Amma komai daga wajen Allah ne, in an koma Allah ba wani abu ba. Muna ta godiya. Waɗansu kuma muna haɗuwa meeting, don ni Deputy President General ne na Jama'atu Nasril Islam. Muna meeting a Kaduna da waɗansu. Kuma ni Deputy President General ne na Supreme Council for Islamic Affairs. Muna haɗuwa. Su Sheikh Bala mun haɗu da su a Saudi Arabia, Makka, harama mun haɗu. Zai mun introducing person, na introducing na shi.
Allahu Akbar.
Da su Sheikh Gambo Kyari suna ƙoƙari. Abubakar Kyari ne ban gan shi ba, kullum yana yabo. Yo, kullum yana magana ku, yana yabon ku, Sheikh Abubakar Kyari. Ayya, bai ji abu na daɗi kaɗan ba. Amma aminin ka ne, mutum yana ƙaunar ka sosai, dukansu. Ina muku sosai. Borno dai muna da local government 27 a nan. Sarakuna mu takwas, ni da saura guda bakwai. To a cikin local government 27 wannan, 16, guda 16 nan duk yana ƙarƙashin Borno Emirate.
Allah.
Kuma nisan shi daga Chibok, wannan Borno Emirate ne, ba ma Borno State ba, Emirate nawa ɗin, daga Chibok zuwa Abadam Awa 7 ne za ka ɗauka. Awa 7. Wannan ma ba Borno State ba. Don Borno State tun daga Shani ne za a fara. Amma kawai Borno daga Chibok zuwa Abadam ma awa 7 ne. Kuma a cikin local government 16 na Borno wannan, emirate nawa wannan, muna da 59 hakimai. Wannan waɗansu su ne. Kuma muna da lawanai dagaci ya gulze 596. Na yanda nongui afunan 596. Wallahi, I mean it, I don't know. Domin sai mun girma za mu yi Hausa, sai a makaranta. A first school na zauna a gidan Alhaji Barau ma na yi karatu. Ni kare ne na gwamnati. So, bulamomi muna da 7,000. 7,000 bulamomi. Hakimai a local government 16, hakimai 59, lawanai 596, bulamomi over 7,000. Abinda muke da su a nan. Alhamdulillah, mutanenmu an zauna lafiya. Masifan nan dama, ba ma na ruwan nan ba, ga Rabi shi ma ya zo ya kawo bana. Lokacin da Maitatsine nan sun fara wannan abu, ina Kano ma, ina koma daga makaranta, na zo na shiga cikin, da ikon Allah suka bani na wuce, ba su yi magana.
Allahu Akbar.
Adama kuma haka, ina zaune, ina aiki a Potiskum a lokacin masifa na Ngelzarma wannan, na zo na shiga, da ikon Allah.
Allah ya
same ni. Kai shan ga maka, ina zaune ma bullet ya faɗi a jikina.
Allah.
Wallahi, su Bana Abba Gambo, yawansu suna nan, suna nan, da ikon Allah. Duk sai abin da Allah ya kaddara. Sai abin da ya kaddara. Ba inda ban yi aiki ba a Borno da Yobe ne. Ba inda. Amma ba sona ba ne. Amma kuma ga abin da Allah ya kaddara. Ina godiya. Ya ci gaba da taimaka mu da addu'a dai. Wannan abu sai da addu'a. Abin da ya faru wannan ma, Allah ya kawo sauƙi, sai Allah ya kawo mana ƙarshe. Alau Dam wannan ma Allah ya sa a gyara, domin duk masifa na Alau Dam ne. In ba a gyara ba, har yanzu ba zai yi daɗi ba. Ga 30 years back ya faru, kuma ga shi yanzu. To in ba a yi wani abu ba, gama ma haka. Shi yasa duk bakin da sun zo nake gaya musu, a yi mana ƙoƙari, a yi maganar manya, a taimaka da addu'a, ya shiga zuciyarsu su gyara mana wannan Alau Dam. Duk masifa na wannan dam. Kuma waɗansu mutanenmu kuma suka zo suka yi gini a kusa da layin na ruwan. To ruwan ya zo dole zai shiga, zai ɗauki hanyar shi. To shine abubuwan da muke ciki. Kuma mun gode muku, mun gode a gabana yadda ya riƙe mu a ƙasar nan da president da vice president, duk dai mun gode musu. Kuma mutanenmu ba wani bambanci, ba wani abu, dukkansu a haɗe. Ina godiya. Daɗi da ba daɗi duk muna haɗe.
Alhamdulillah.
Haka, saboda haka duk ba wani bambanci addini, kaza, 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 duka. Wallahi ana tafiya daidai. Ba taɓa samun wani saɓani ba ta wajena. In na kira su duk suna zuwa meeting. Da kamun hau sarauta, members da za su je Jama'atu Nasril Islam, ina jin ba su wuce ko biyar ko shida ba a Borno. Amma kowane tafiya na yanzu 18 nake kaiwa. Gashi suna living witness. Wani ne ke faɗi na assist. Amma da gaban nan ya zo, sai ya take over yana assist. Vice President ma haka yana assist na lokacin. Ina muku godiya. Allah ya ku gida. Allah ya ba ku lada.
Amin.
Allah ya kawo zaman lafiya a Borno da Najeriya gaba ɗaya. Inda muke ji masifa ɗaya ɗaya wannan ma, kuma Allah ya sauke musu.
Amin.
Kuma Allah ya sa namu nan ya zama wannan shine ƙarshe na bala'in ruwan nan. Kuma Allah ya sa kar ya wuce a sauran ƙasarmu na Najeriya. Masha Allah. Wannan shine Wazirin Borno. Shine wanda yake ginawa. Waziri. Kuma kusa da shi, Mantrap, shi ma ɗan majalisa ne, kuma council member ne. Na kusa da shi, Ahmed Goni, shi ma ɗan majalisa ne, kuma hakimi ne na ƙasar Makurdi. Shi ma ɗan majalisa ne, kuma hakimi ne na Borno. Na? Okay, go ahead, go ahead.
Assalamu alaikum. Da izinin mai martaba, Babagana Abba Hanus, council member ne kuma kingmaker ne.
Amin.
Na gaba da shi, Muhammad Nur Makinta.
Amin.
Council member ne kuma retired controller officer na custom. Kacalla Mamman Kacalla Talba, hakimin Kanumbu a Kuka Local Government.
Amin.
Prince Abba Kawu, yaron mai martaba, advisor na gwamna, hakimin Mafa.
Amin. Amin.
Zanna Aji, Yarima, hakimin Gwange na cikin garin Maiduguri. Malam Mamman Waziri, hakimin Getara a Gubio Local Government.
Allah kawo bara.
Abba Kyari Abba Fari, hakimin Begu a Damboa Local Government.
Amin.
Abba Fari Shehu Abubakar, yaro mai martaba, hakimin Magumeri a Magumeri Local Government.
Amin.
Alhaji Abba Aunoma Umar, hakimin Gubio a Gubio Local Government.
Amin.
Zanna Ballama Sadi, hakimin Monguno a Monguno Local Government.
Amin.
Kai kanka fa.
A'a, Digima Zubairu La'an na Shehuri North. Ni kuma Alhaji Baba Abba Hassan, Acting District na Shehuri North. Ni kuma Alhaji Baba Abba Hassan, hakimin Haddamari a Jere Local Government.
Amin.
Zaman garin nan da shekara 17, 1907. Kuma Shehu na farko wanda ya zo ya zauna ya kafa cidan nan, ya kafa masallaci, asibiti, kasuwa da sauransu nan, kakana ne wanda ya fi ubana, Shehu Garbai. Shi ne farkon Shehun Borno da ya zo ya kafa.
Allah.
Ya zauna wurin sai yan uwan shi sun zauna, kuma da ikon Allah ubana ma ya zauna.
Allah.
Kuma da ikon Allah yanzu na zauna yau 15 years.
Allah ya ƙara wa Shehu tsawon kwana. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya.
Kuma mutane guda shida da sun yi signing ya zama One Nigeria. A cikin mutane guda shida nan, ɗaya Sultan of Sokoto, ɗaya Shehun Borno, Sarkin Kano, Oba of Calabar,
Yi haƙuri, duk a cikin aiki ne. Kai ba ɗan jarida ba ne?
North South South Central, su ne suka yi signing ya zama One Nigeria.
Allah.
Duk shekara gari ɗaya ne. Wannan ma mutanen Borno ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma ina son faɗa cewa wallahi duk fitina fitina nan kawowa suka yi mana. Domin duk masifan da yanzu na Boko Haram nan muna ji, muna ji, just rana ɗaya muka gansu. Just rana ɗaya. Amma ba yaran Maiduguri suka fara. Kowa ya sani. Muna ji don suna zuwa saboda karatu, suna da aiki, suna da abinci, noma, kaza kaza. Kawai 'yan iska nan suka yi ganging up, sai suka kawo problem. Amma yanzu alhamdulillah, sa su aka yi ne, duk yara ne. Yara ne, ba san komai ba. Amma yanzu alhamdulillah, yawanci sun bari sun koma gida. Suna zaune lafiya.
Alhamdulillah.
Tukun ga bala'in ruwa, Shi ya sa na ce a taimake mu da addu'a.
ga kuma jarabawa.
A mana addu'a sosai, Allah ya sa wannan ya zama ƙarshen.
Amin.
Sa ya kuki.
Gabatar da addu'a sai mu ci gaba. Abin nan da wannan za mu yi amfani da wannan dama mu gayyaci Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, mataimakin shugaban majalisar alaramomi na ƙasa baki ɗaya, kuma masoyin Shehu. Ranka ya daɗe, Alarama yana ƙaunar ka. Duk sanda aka yi abin nan, ya ce in yi wa gwamnan Kano da sarkin Kano addu'a kuma sai ya wa Shehu.
Allah ya ƙara Shehu lafiya. Asalin kakanninmu daga Kukawa ne. To, mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
Allah ka kawo mana dukkan alkhairi, ka kare mana dukkan sharri, ka sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara wa mai martaba Shehu lafiya, ya ƙara masa lafiya a cikin jikinsa, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa kyawawan ayyuka da za su sa masa ya samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna yin addu'a ga mai girma shugabanmu da ya jawo mu mu rako shi wannan guri mai albarka. Allah ya saka masa da alheri, ya ba shi ladan ziyara, ya ba shi ladan jajantawa. Wannan musibar ta faru a Borno, muna addu'a Allah ya tsare ta, Allah ya tsare na gaba. Kuma abin da ya faru Allah ya sa zama kafara ga waɗanda abin ya shafa. Waɗanda suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu, marasa lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Barka Alƙur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تخفف الآلام عن أصحاب السيول والفيضان من أهل ميدوغوري. اللهم اجعل ما أصابهم كفارة لذنوبهم. اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم. اللهم خذ بيد أمير بورنو إلى كل ما تحب وترضاه.
آمين.
واعصمه من كل ما لا تحب ولا ترضاه. آمين. يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wannan abu da Bashir a waya sun zo, Bashir Tofa. Ai mutanenmu da yawa sun gudu sun je can a lokacin rani. Kano da Damagaram ne suka karɓi. Haka. Wannan ma Shehu Sani. Shi ma prince namu ne nan. Yawanci daga nan ne aka ga Sani Abacha ma ya je ya karɓa.
Ya je ya karɓa, na haka ne shi.
Mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je, mu je, sauri, sauri. Mu je sauri, sauri. Yawa.